من الشيطان الرجيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 27 da watan 12 shekara ta 2020 da shekara ta 1447, wanda ya muwafaka da 13 da watan 6 shekara ta 2026. A wannan majalisin da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan kuma a cikin Suratul Ma'ida, inda za mu tashi aya ta 5 a cikin darasinmu na shidda. A satin da ya gabata muna cikin ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat." Lalle a yau an halitta muku daɗaɗa ababe, wato a ranar da aka sabkar da cewa "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Allah yake cewa: "Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum." Sannan kuma abincin waɗanda aka baiwa littahi, Yahudawa da Kiristoci, halal ne gare ku. Wa ta'amukum hillul lahum, abincin su suma halal ne gare ku. Wal muhsanatu minal mu'minati, sannan kuma halal ne ku aure mata katangaggu daga cikin mu'minai. Wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, da kuma mata katangaggu daga cikin waɗanda Allah ya baiwa littahi kandanku, wato Yahudawa da Kiristoci, kuna iya auren matansu katangaggu. Iza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka baiwa mata sadakin su wanda ya dace. Muhsinina gaira musafihina, kuna masu zama da su, kuna masu wanda suke kame kansu, ba kuna masu abkawa cikin zina ba. Wala muttakhidi akhdan, ko kuma masu riƙon dadiro. Wa may yakfur bil iman, Allah ya ce duk wanda ya kafirce ma imani, faqad habita amaluhu, aikinsa ya lalace, wa huwa fil akhirati min al khasirina, wannan alakhira zai ta cikin asararu. Allah ya tsare mu. A wannan aya muna cikin gaba ta ƙarshe inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "May yakfur bil iman", duk wanda ya kafirce ma imani, faqad habita amaluhu, wannan mutuna aikinsa ya lalace. Imam Nasir Sidi alaihi rahmatullah yana cewa Wanda ya kafirce ma imani shine duk abin da imani yake tabbatuwa da shi. Duk wanda ya kafirce wa imani da Allah, ya kafirce ma littattafan da Allah ya sabkar ma manzanninsa, ya kafirce da manzannin da Allah ya turo a bangon duniya, ko kuma wani abun da yake da alaka da shari'a ta Allah, wannan mutumin aikinsa ya lalace, amma da sharaɗin cewa ya mutu akan kafurci. Duk wanda ya mutu akan musulunci, ko da yana da ayyuka lalatattu, to wannan mutumin ba za a hukumta masa cewa ba idan ya mutu wuta zai shiga. A'a, ana barin mashi'a shi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk wanda ya mutu yana kafiri, duk wanda ya mutu yana mushriki, wannan aikinsa ya lalace gaba ɗaya, a lahira zai tashi cikin asararru. Akwai ayyuka waɗanda suke iya sanya mutum ya zamanto cikin asararru a gobe alkiyama, ababe guda tara in ji malamai. Abu na farko da yake lalata aikin mutum a lahira shine shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya haɗa Allah a bauta tare da Allah, ya haɗa wani ko ya bauta wa wani ya bar Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan mutumin ya yi shirka. Wanda ya mutu yana shirka, to aikinsa da duk ya aikata a nan duniya zai lalace a gobe alkiyama. Allah yana cewa: ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajidallah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Allah ya ce lalle bai dace ba ga mushrikai su zamanto masu raya masallacin nan Allah. Waɗannan mushrikai dai a ƙarshe aikinsu zai lalace a gobe alkiyama, sannan wuta ita ce makomarsu. Shirka abu ce mai girma da haka aka turo annabawa da manzanni saboda su yaƙe ta, tun daga Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, har ya zamanto idan mutum ya yi shirka aikinsa ya lalace gaba ɗaya a duniya. Idan ya mutu akan haka bai tuba ba ya dawo zuwa ga addinin Allah, bauta ga Allah, bauta ta gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci annabawa da manzanni guda 16 a cikin Alkur'ani a cikin Suratul An'am. Allah yake cewa: walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'maluna. Da dai waɗannan annabawa da manzanni sun yi shirka da Allah, da duk aikin da suka aikata aikin su ya lalace. Ka dubi fa, cikin su akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Musa da Annabi Isa, akwai manya-manya annabawa da manzanni, amma fa Allah ya ce inda sun yi shirka to da aikin su ya lalace gaba ɗaya. Hatta da fiyayya halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi: walaqad uhiya ilayka wa ilal ladina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Allah ya ce lalle mun yi wahayi zuwa gare ka da wahayi zuwa ga annabawa kan danka cewa fa idan ka yi shirka aikin ka zai lalace gaba ɗaya, zaka tashi a lahira cikin asararru. Babu wanda ya yi kowa aiki a duniya kamar fiyayya halitta Annabi Muhammad. Duk wani aiki da ka sani ake aikatawa a bangon duniya na alkhairi, to karantarwar manzan Allah ce, yana da kamishin lada a kai. Amma shi da kansa fa Allah ya ce masa idan ka yi shirka aikin nan duk gaba ɗaya naka zai lalace. To balantana kai da ni, balantana ke da ita, wane ne idan ya yi shirka Allah ba zai iya lalata aikin shi ba? In dai har manzan Allah an ce masa aikinsa zai lalace ya tashi cikin asararru, ka tabbatar da cewa shirka babban hadari ne wanda ɗan adam zai fadawa a cikinta. Allah ya tsare mu. Shirka yana lalata aikin mutum a gobe alkiyama kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata. Abu na biyu da yake sa mutum ya tashi cikin asararru a gobe alkiyama, aikinsa duk gaba ɗaya ya lalace, akwai ridda, mutum ya zamanto ya bar addininsa. Allah ya ce: wa may yartadid minkum an dinihi fa yamutu huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Allah ya ce duk wanda yayi ridda, wannan mutumin ya bar addininsa, wannan mutumin aikinsa zai lalace a duniya da lahira, shi ma ya shiga a cikin asararru. Ashe duk wanda ya ridda ya bar addininsa na musulunci ya shiga koma wani irin addini na yan mutu a kai amma ba addinin musulunci ba, wannan mutumin ya tabka asara mai tarin girma, kuma lahira aikin da ya aikata zai zamanto lalatattai. Abu na uku da yake lalata aikin mutum a gobe alkiyama, akwai shiga cikin munafurci babba. Mutum ya zamanto yana ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa, yana bayyanar da musulunci a fili. Wannan mutumin idan ya mutu akan haka, lalle aikinsa da ya aikata gaba ɗaya shi ma ya zamanto asararre a gobe alkiyama. Game da munafukai a cikin Suratul Tauba, Allah yana cewa: wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum kafirun. Allah ya ce gakka tsayo akan kabarin su kana musu addu'a ko kana musu sallah, sannan kuma da wani abu ya hada ka da su. Mutane ne suka kafirce ma Allah da manzo, ga su sun mutu suna kafirai. Har ma a wata aya Allah subhanahu wataala yake cewa: wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum Kafaru billahi wa bi rasulihi. Ba abun da yasa ba amshi aikin da suke ba na ciyarwa sai saboda sun kafirce ma Allah da manzansa. Lalle munafurci yana sa aikin mutum ya lalace a gobe alkiyama, ya samu kansa cikin asararru. Abu na huɗu shine mutum ya yi aiki saboda mutane su gani, ya yi riya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi riya, wannan mutuna a gobe alkiyama zai je zuwa ga waɗanda ya yi aiki don su. Allah ya ce ka je ka gani idan za ka samu wani abu, ina kam da kyar ya samu. Da haka duk wanda ya yi aiki ya haɗa Allah da wannan aiki kuma da wani, ya yi don Allah kuma don wani ya gani ya birge sa, aiki na addini, wannan mutumin ya yi asara. Lalle a gobe alkiyama ba zai samu komi ba a cikin duk aikin da ke da kwai riya a cikinsa. Ba ka fiye ya halitta nan Muhammad yake cewa a cikin ruwaya ta Bin Majah da sauran ruwayoyi, Allah ba zai karɓi aiki ba sai aikin da aka yi kawai saboda shi. Idan an yi aiki aka yi riya a cikinsa, to wannan mutumin ba zai samu ladan wannan aiki ba a gobe alkiyama. Idan kuma ayyukansa duk gaba ɗaya riya ce a cikinsu, lalle ya tabka asara mai tarin girma a gobe alkiyama. Allah ya tsare mu. Abu na biyar wanda yake sa aikin mutum ya zamanto ya lalace a gobe alkiyama shine mutum ya ƙetare iyaka game da maganganu tsakaninsa da bayan Allah, har ma yana tunanin cewa Allah ba zai gafarta ma waɗansu mutane masu aikata laihuka ba. Fiyayya halitta annabi Muhammad ya karantar da mu a riwaya ta Muslim, wani wanda ya iske wani yana aikata ba daidai ba, ƙarshe dai ya ce masa kai dai Allah ba zai gafarta maka ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lalle wanga ya shiga tsakanina da bawana, don haka na gafarta wa bawana, kai kuma na lalata aikinka. Ashe idan kaga mutum yana aikata ba daidai ba, gakka fada cewa Allah ba zai yahi masa ba. Wannan mutumin idan ya mutu wuta zashi, matuƙar yana musulmi, ana masa fata na gari, sannan a riƙa masa nasiha akai ya tuba akan abun da yake yi. Abu na shidda shine a kin bin umarnin Allah subhanahu wataala, sannan da saba ma fiyayya halitta annabi Muhammad, musamman da ɗaukakar da sauti sama da sautin manzon Allah. Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tazharu lahu bil qawli ka jahru ba'dukum ba'da an tuhbita a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce gakku ɗaukakar da sautin ku game da sautin manzon Allah, saman sautin manzon Allah, ko a wurin kabarin manzon Allah, ko duk inda ake karantar da sunnan manzon Allah, gakku ɗaukakar da sautin ku a wajen. Idan kuma kun yi haka, aikin ku yana iya lalacewa alhali ba ku sani ba. Daga cikin abin da yake sa mutum ya tabka asara ta ayyukansa gobe alkiyama akwai bid'a, kaga bid'a a cikin addini. Duk wanda ya hau wannan bid'a, mutum zai samu kamishan zunubin waɗanda suka bisa a cikin wannan mugun aikin da ya na bid'a. Daga ciki akwai aikata saba Allah ɓoye. Duk wanda yake aikata saba Allah ɓoye, wannan mutumin yana keta alfarmar Allah, sannan kuma aikinsa zai iya lalacewa a gobe alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a riwaya ta Ibn Majah cewa na san waɗansu mutane za su zo da lada mai tarin yawa kamar dutse na Tahama, ladarsu mai tarin yawa a gobe alkiyama, amma Allah sai ya sheke ta ta koma kamar dai wata ƙura, ƙura shekakka. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, su wane ne waɗannan mutanen? Manzon Allah ya ce mutanen ku ne, kuna nan tare da su, kuna yin sallah kamar suna sallah kamar yadda kuke yi, suna azumi, suna komi, sai dai idan sun keɓance daga su sai Allah kuma sai su keta alfarmar Allah, su saba ma Allah. Da sun keɓance daga su, su kaɗai ba mai ganin su, sai su aikata abin da bai dace ba, abin da yake haramun. Irin waɗannan mutanen kam za su samu kansu asararru a gobe alkiyama. Allah ya tsare mu. Daga cikin ababen da yake sa mutum ya tashi asararre a gobe alkiyama akwai zaluntar bayun Allah, akwai bugun bayun Allah, akwai cin dukiyar bayun Allah, akwai zagin bayun Allah. Waɗanda duk ka zaga, waɗanda duk ka cutar a nan rayuwa ta duniya, in ba a waye ba a gobe alkiyama za a ɗauki ladarka a bai waɗannan mutanen daidai zaluncin ka da ka musu. Sannan kuma idan ladarka ta ƙare, za a ɗauko zunubin su a jibga maka. Manzo Allah ya ce sannan a yi wuta da mutum. Allah ka tsare mu. Ashe duk wani abun da ka ji cewa yana ɗaya daga cikin abun da yake sa mutum ya tashi asararre a gobe alkiyama, duk irin ayyukan da ya yi na ƙwarai a nan duniya, to wajibi ne gare ka ka nisance sa domin ka samu sa'ida a duniyarka da kuma lahirarka. Allah yake cewa duk wanda ya kafirce ma imani da imani abun da yake hukumtawa, wannan mutumin aikinsa ya lalace a duniya da lahira, sannan a lahira zai tashi cikin asararru. Allah ya tsare mu. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi za ku yi sallah, fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskakenku, wa aydiyakum, da hannayenku, ilal marafiq, har zuwa ga sukurwa, wamsahu bi ru'usikum, sannan kuma ku shafi kawunanku, wa arjulakum, ku wanke tunanunku, ilal ka'abaini, har zuwa idan sawu. Wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance masu janaba to ku tsarkaka ku yi wanka. Wa in kuntum marda, idan ba ku da lafiya, au ala safarin, ko kuna a halin balaguro, au ja ahadun minkum min alga'iti, ko ɗayan ku ya dawo daga biyan bukatarsa, au lamastumun nisaa, ko kuma ku shafi matanku, falam tajidu ma an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku nufaci wuri mai kyau, ƙasa wadda take da tsarki, famsahu bi wujuhikum, sai ku shafi fuskokinku, wa aidikum min, da kuma hannayenku su ma ƙarƙashin haka. Ma yuridu Allahu liyaj'ala lakum min kharjin, Allah baya nufin ya sanya wani kunci tattare da ku, walakin yuridu liyutahhirakum, Allah yana nufin ya tsarkake ku ne, wal yutimma ni'matahu alaikum, sannan ya cika ni'imar da ya muku, la'allakum tashkuruna, don kasance cikin masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah a cikin littafin sana al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an yake cewa a mas'alarsa ta biyu, wannan aya kamar yadda al-Qushairi da Ibn Atiyya sun tafi akan cewa ta sabka ne lokacin da ake labarta kissan Nana Aisha radiyallahu anha tare da manzon Allah a yaƙin Muraisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tahi yaƙi na Muraisi. Bayan an dawo daga wannan yaƙi, sayyidina Aisha ta tafi biyan buƙatar ta. Bayan ta dawo, to arayi gashi nan zai tashi, sannan ta rasa wani abu na wuyanta. Wani abu na wuya da ta rasa, ta aro shi ɗaya daga cikin abokan zamanta, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wani abun nata da ya bata, aka tsaya ana ta neman sa, aka neme sa lokaci mai tsawo ba a sami wannan abun ba. Manzo Allah ya tura waɗansu wajen neman sa, har ta kai babu ruwa, kuma ga lokacin sallah yayi, har waɗansu ma suka zo wajen sayyidina Ababakarin cewa fa ga diyar ka can ta tsaye da mutane da manzo Allah kuma babu ruwa. Sayyidina Ababakarin ya zo yana mata magana akan haka. Wannan abun da ya yi sanadiyar sabkar wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya halittar da yin taimama idan an zo lokacin da babu ruwa. To dana malamai sun tafi akan cewa aya tana bayani ne akan halittar da yin taimama lokacin da babu ruwa kamar yadda muka gani, yayin da waɗansu suka tafi akan cewa aya umumi ce akan tabbatar da arwalla kan dan mutum ya yi sallah, sannan kuma da tabbatar da yin taimama lokacin da babu ruwa, da kuma lokacin da mutum yake janaba yana iya taimama in har yanzu babu ruwa, da kuma sababin da zai iya sawa a yi taimama wanda wannan aya ta kumsa gaba ɗaya. Imam Nasiru Sa'idi alayhi rahmatullah yana cewa wannan aya aya ce mai girma wadda ta tattaro hukumce hukumce masu yawa a cikinta, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi haka don ya tuna ni'imar da ya muna don mu zamanto masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wannan aya tana ƙarƙashin abin da aka ambata a baya cewa Ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud, ya ku waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, ku kiyaye duk abin da yake alƙawulla ne tsakaninku da junanku, alƙawulla tsakaninku da Allah. Aka jero waɗannan abun da ake so mutum ya kiyaye gaba ɗaya. Daga cikin abun da mutum zai kiyayewa wanda yake hukunta imani, akwai yin arwalla lokacin sallah da kuma tsarkaka lokacin da mutum yake hali na janaba. Sannan kuma yana nuna cewa ni'ima ce Allah ya muna domin tabbatar da mu akan tsarki na jiki da kuma tsarki na zuciya, don mutum ya tai lahira cikin salama. Wannan aya duk ta kumsha haka. Imam Nasiru Sa'idi ya ambace waɗansu fa'idodi wanda wannan aya ta kumsa, ko kuma waɗansu hukumce-hukumcen da aya ta kumsa guda 50, wanda za mu gaye su ɗaya bayan ɗaya, saboda a duk tafsirai to ana kawo su daga cikinsu, shi kuma ya game su a waje ɗaya. Ya ce abu na farko, wannan aya tana nuna cewa lalle idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce ka da wani abu, to abun da ya dace shine ka aikata wannan abun. Idan kuma Allah ya haramta maka wani abu, to ka nisance sa. Ya ce wannan shine imani yake lazimtawa. Sannan kuma bin umarnin Allah akan abun da ya umarni da barin abun da ya hana shi yake hukumta imani. Idan mutum baya bin dokokin Allah, idan mutum baya kin barin abun da Allah ya hana sa, wannan mutumin babu imani gare sa, saboda Allah ya buɗe cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suke imani. Ya ce wannan yake nuna cewa su ne suke bin umarnin Allah kuma suke hanan kansu akan abun da Allah ya hana su. Wannan shine abu na farko. A sane ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ay ya ku waɗanda suke imani da Allah, i'malu bi muqtada imanikum bima shara'ana lakum. Yace ku yi abunda imanin ku yake hukunta muku na aikata abunda shari'a ta tabbatar muku shi na duk wani dokoki nata. Daga cikin waɗannan dokoki, ya ce abu na biyu, al'amru bil qiyami bis sala, shine umarni akan cewa idan lokacin sallah yayi, to wajibi ne ga mutum ya tashi ya sallah. Amma yayin da lokacin sallah bai shigo ba, to ba wajibi ne ba ga mutum ya yi sallah. Hasali ma duk sallar da aka yi ta lokaci bai yi ba, wannan sallah ba ta yi ba. Daga cikin ka'idodi na sallah akwai dukhulul waqt, shigar lokaci. Sai lokaci ya shigo sannan a yi sallah. Kowace irin sallah ce idan an yi ta kan dan lokacinta, wannan sallah ba ta yi ba. Sunan sallah ɓatatta, saboda babu ta ma, saboda lokacinta bai yi ba. Idan mun tashi muka ce za mu yi asuba, asuba kin mu ba ta yi ba. Me yasa? Saboda lokacinta bai yi ba. Idan lokacin sallah yayi, to wannan aya tana nuna cewa lalle wajibi ne mutum ya bar duk wani abin da yake yi, ba abin da ya kai sallah, ya tashi ya aikata wannan sallah. Allah ya ce idza qumtum ila salati, idan ka tashi za ku yi sallah. Wannan abin yana hukunta tashi a yi sallah yayin da lokacin ta ya shigo. Sannan ya ce abu na uku, akwai umarni akan cewa akwai niyya lokacin da mutum zai yi sallah, saboda an ce idza qumtum ila sala, ai bi kasriha wa niyyatiha, za ku nufaci sallah tare da niyya ta sallar da za ku yi. Duk wata sallah wadda za ku aikata, to sai kun yi niyya yin wannan sallah. Haka babu dole a cikin sallah, ba za a cilasta mutum a ce dole yayi sallah ba idan mutum ya balaga ya kai wani shekaru. Manzo Allah ya ce za umarce yaro yayi sallah lokacin da yake da shekara 7. Idan ya kai 10 bai sallah kam ana iya bugun sa a kanta. Haka duk wanda ya zamanto baligi, wajibi ne gare sa ya sallah idan lokacin sallah ya shigo. Sannan kuma ya zamanto ya sanya niyyar sallar da zai yi. Niyya tana a cikin zuciya, ba sai na ce nawaitu salatul isha'i ba, na yi niyyar yin sallar isha'i, a ba sai na ga wannan ba. Gayan haka yana ɗaya daga cikin abun da suke almuhdasat, abun da aka kaga na bid'o'i a cikin sallah. Mutum ya kabbarta sallah ya ce nawaitu salatul isha'i, na yi niyyar yin sallar isha'i fil masjidil furqan, a cikin masallaci na al-furqan. Tana yawa masu ya ga sunan liman, ma'a limam Ibrahim, tare da liman Ibrahim, yalbasu malabisul abyad, yana sai da tufa farfaru da hula da kaga aiki ya same shi, kannan ya ƙara wannan liman yayi ruku'i. To akwai wasu har yanzu idan ka yi sallah kusa gare su, zaka ji ya ce nawaitu salat, sai ka ji ya ce na yi niyyar yin sallah. To Allah ya san dama abun da za ka gabatar. Malamai sun yi ittifaki akan cewa niyya mahallinta shine zuciya, zuciya can ne mahallin niyya take. Da haka da ka zo za ka yi sallah, Allah ya san niyyar da za ka yi sallah akai, da haka shine kake ma. Sai dai waɗansu daga cikin malamai, kamar yadda mai littafin Sharhu Sunna Imam al-Baghawi ya ka cewa sun tabbatar da cewa furta niyya bai lalata sallah. Dan mutum ya zo ya ce nawaitu salatul isha, Bai nuna wannan sallar da ya ta lalace dan ya furta wannan niyya. An gane ko? Yayi bid'a, amma wannan bid'a bata lalata mai sallar shi ba. Abin da yake daidai shine gai ya buɗe bakin sa ga niyya. Ba inda ake buɗe baki a ga niyya a cikin ayyuka na ibada gaba ɗaya in ba a wurin aikin hajji ba. Mutum ya ce labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umra ko labbaik Allahumma hajjan wa umra idan kirani zashi. Da haka lalle niyya ita ce abu na farko da mutum zai gabatar lokacin da zai yi sallah. Sannan wannan niyya, waɗansu malamai sun ce dole niyyan mamu sai ta zamanto ɗai da niyya ta limami. Liman niyyar da yake jagorancin sallah a kanta ita ce niyya wadda mamu shi ma yake sallah a kanta. Me yasa? Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi, an sanya liman dan koyi koyi da shi. Idan yayi ruku'i ku yi, gakku ruku'i har yayi. Idan yayi sujuda ku yi, gakku sujuda har yayi. Duk gabobin sallah ana bin liman na a ciki. Da haka suka ce niyya ita ma wajibi ne ya zamanto taka ta yi daidai da ta liman. Liman yana sallar isha'i, kai ma kana yin ta isha'i. Liman yana magariba, kana magariba. Amma liman yana wata sallah, kai kana wata, to suna ga cewa wannan sallar babu ta, musamman malikai, musamman malaman malikiya, waɗansu daga cikin sun ambace wannan. Da haka suka ce babu zancen mai farilla mai nafila ko mai nafila mai farilla, ko wani niyyarsa daban. Daga nan kuma waɗansu ke cewa wannan niyya kan ba za a rarraba ta ba a cikin waɗansu ayyuka na farilla. Duk wani aiki wanda yake na farilla, to kuma a yi masa niyyarsa daban, ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake karantar da mu cewa innamal a'malu binniyati ko innamal a'malu binniyya, ko wani aiki yana da niyyar da aka yi dan sa. Da aka aiki wanda yake na wajibi, to ba za a makale niyya ba guda biyu a waje ɗaya. Wanda wanka na janaba, za mu ga a gaba, wanka na janaba ya kama sa, to sannan kuma ga wanka na haida ya kama ta, to ba za a yi wanka guda ba a ce niyya ta makale a cikin, inji masu wannan ra'ayin akan cewa niyya sai tunda ta bambanta, to wanka ma ya bambanta. Za a yi wankan haida daban, sannan kuma a yi wankan, me ake cewa, wankan shi ma janaba daban. Kenan wanka guda biyu, niyya daban-daban, ba za a makalkale niyya ba a waje ɗaya. Suka ce idan za a makalkale niyya a waje ɗaya, to akwai inda ma ba zai yi ba, saboda ayyuka na addini suna da yawa na wajibi. Suka ce idan dai za a bar wanka guda biyu na wajibi tare da yin su guda ya isa, to za ka zo lokacin da ake biyar ka tana yiwa azumin Ramadan, ana bin ka azumin Ramadan guda biyu, to kuma ga wani Ramadan ya shigo, to sai ka ce na ɗauki niyya azumin farko da niyyar biyan Ramadan ɗaɗai, sai ka ce niyya ɗai azumi guda ta makale. Suka ce in ta makale can nan ma ta makale. To ina ga dai duk malamai ba wanda ya reda da wannan makalkalin niyya. Daga sun bayyana cewa azumi kam sai kayi kowane ɗaya bayan ɗaya. Haka idan jaraba ta kama ka ga juma'a, ga wanda suke ga wankan juma'a wajibi ne ga duk wanda yake baligi, to za ka yi wankan haida, za ka yi wankan janaba daban, sannan kuma ka yi wankan juma'a shi ma daban, ga masu ra'ayin cewa niyya tana bambanta a cikin ayyuka na farilla. Imam Nasiru Sa'idi yana da wannan ra'ayi, babban malami Shehu Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin sa na Tamamul Minna shi ma yana da wannan ra'ayi, kuma wannan ra'ayi ya fi ƙarfafa game da abun da yake na game da dalilai na shari'a, ganin cewa ba za a makale niyya ɗaya ba a buga abu guda biyu. Idan ka zo za ka yi tahiyatul masjidi, sannan kuma kana da wata sallah ta istihara, ga sallah ta istihara za ka yi, sannan kuma za ka yi tahiyatul masjidi da kuma daidai niyyar istihara, suna ga cewa ba ta yi ba. Tahiyatul masjid daban, istihara ka kuma ka tashi ita ma ka mata rako'in ka na daban. Sai idina ganin kana iya gamewa, amma dai fa muna ga cewa gamewa gaskiya abu ne wanda ke da kwai cece ku ce na malamai, ka dai rarraba ka shiga cikin saɓani yafi maka zaman lahiya. Da haka niyya idan abu yana na wajibi ba za a makale niyya ba da yawa a waje ɗai. Ka yi bugun tsuntsu, me ake cewa, tsuntsu guda da dutsi, tsuntsu biyu da dutsi ɗaya. To wannan babu, suka ce ƙarƙashin duk abin da yake na wajibi ne kowane sai ka yi sa daban-daban, wallahu alam. Abu na huɗu daga cikin 50, kaga akwai yawa, ishtiratu tuhara li sihhati salah, an sharɗanta yin sallah tare da yin tsarki, sai an yi tsarki sannan a yi sallah. La'anna Allah amara biha inda alqiyama ilaiha, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta yin tsarki kan da a yi sallah. Wal aslu fil amri al wujub, kamar yadda muka sani a usulul fiqh, idan an ce wajibi ne wani abu, to wannan wajibi yana tabbatar da cewa wajibi ne in dai ba wani abu ba ya zo ya sauke sa daga wajibi ya koma wani abun da ba wajibi ba. Allah ya ce idza qumtum ila salati, idan kuka tashi za ku yi sallah, to sai aka ce kamar an ce fatawadda ku yi arwalla.
Me yasa? Idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa idan kun tashi za ku yi sallah to ku wanke fuskokinku da sauran gabaɓe. Kamar an ce idan kun tashi za ku yi sallah to ku yi arwalla. Da haka waɗansu malamai suke ga wajibi ne duk lokacin da mutum zai yi sallah sai ya arwalla, yana da arwalla ko bai da, ƙarƙashin wannan aya wajibi ne ya arwalla. Sayyidina Usman yana da wannan ra'ayi a cikin sahabbai, idan lokacin sallah yayi to yana cewa Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, yayin da za ku yi sallah to ku yi arwalla. Ko da yana da arwalla to sai ya sake arwalla. Akwai masu wannan ra'ayi a cikin sahabbai da kuma cikin malamai, kuma an ambata haka akan cewa lalle shi ma fahimta ce wadda take mai ƙarfi. Amma an tabbatar da cewa a lokacin da aka yi fatahu Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da arwalla guda ɗaya, yayi sallah ta asuba da ita, yayi azhar da ita, yayi la'asar da ita, yayi magariba da ita. Har wani sahabi yake tambayar sa, manzon Allah, ana kawo maka ruwa ka yi arwalla kuma kace kana da arwalla, ka yi haka ne komi? Manzon Allah ce na yi haka da gangan don kusan cewa ana yi. Ashe malai idan zaka riƙe arwalla tun daga asuba, in fa tana rukuwa malam, in ka kai shehi mai riƙe arwalla kwana 40, in ka kai irin wannan mataki ka riƙe arwalla ta asuba har kai magarib har kai isha'i da ita, babu abun da ya hana. Ko arwalla ta isha'i har kai asuba da ita, ba abun da ya hana. Wannan cikin magabata ma an samu, ka dubi Sunan Darimi, magabata masu yawa ana cewa suna yin sallah asuba da arwalla ta isha'i. Kaga dai ina gaba su ci aron baji sosai. Haka lalle lokacin su ya bambanta da namu. Wannan yana nuna cewa ana iya ayi arwalla a sallah biyu da arwalla ɗaya, ko uku ko huɗu ko ma biyar da arwalla guda. Wannan duk ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yake cewa abu na biyar, anna taharata la tajibu bi dukhul alwaqt, lalle tsarki bai wajaba ba game da shigar lokaci. Wa inna ma tajibu inda iradatu sala, tsarki ya zamanto wajibi mutum ya arwalla lokacin da ka nufaci yin sallah, ba kawai don lokacin sallah shigo baka ce bari mu tashi zuwa yin arwalla, a sai in ka tashi zuwa sallah sannan zaka yi arwalla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa arwaya ta Muslim, Allah ba zai karɓi sallan mutunan da yake da hadasi ba sai yayi tsarki, sai ya arwalla. Wannan hadisi yana Umdatul Ahkam, cewa duk wata sallah da mutum zashi in dai bai da tsarki to Allah ba zai karɓe ta ba. Idan mutum ya yi sallah ba da tsarki ba, tsarki ƙarami ne ko babba, to wannan mutumin sallarsa ba ta yi ba. Abu na shidda yake cewa anna kullu ma yatluqu alaihi ismu sala, duk abun da ake ce ma sallah min al fard wan nafal, sallah ta farilla da nafila, wa fardul kifaya, da sallah wadda in wasu suka yi sun doke ma wasu, irin salatul kusufi shams ko kusufil qamar, wa salatul janaza, da kuma irin sallar gawa, to tushtaratu lahu tahara, ya ce an sharɗanta cewa sai kana da tsarki sannan ka yi ta. Da irin dawafi a ƙasa ta Makka, in zaka dawafin ɗakin Ka'aba shi ma sai in kana da tsarki. To waɗannan sallolin duk gaba ɗaya ba wata sallah da mutum zashin ta ba da tsarki ba, ba da arwalla ba. In yayi ba da arwalla ba, sallarsa lalle ba ta yi ba. Yake cewa hatta sujudul mujarrad inda kasirin min ulama, hatta da sujuda ɗaya idan mutum zai yi, wajen mafi yawa daga cikin malamai suna ga cewa sai ka yi mi, sai ka yi arwalla, ka sujudu tilawa wa shukur, kamar sujudu tilawa. A sujudu tilawa ita ce sujudar da ake yi a wurare guda 20, guda 15 a cikin Alkur'ani. Idan ka zo ɗaya daga cikin waɗannan wuraren ka karanta Alkur'ani ko kana sauraron ana karatun Alkur'ani, to za ka yi sujudu tilawa, za ka yi wannan sujuda. Kuma wannan sujuda suka ce tana ɗaukar hukuncin sallah, kenan zai zamanto kana dubin gabas sannan kuma kana da arwalla. Amma an tabbatar da cewa ana yin irin wannan sujuda ta tilawa a majalisin manzon Allah. Imam Nasir Sa'di yana cewa ba kuma ana tunanin kowa cikin mutanen ɗaruruwa ba a ce suna da arwalla, da aka yana ga cewa ana iya yin ta ba da arwalla ba, in ji Sayyid Sabiq. Amma muna ga cewa sai ya ce lalle sai da arwalla ake yin ta, kamar da mafi yawa daga cikin malamai suka ambata. Haka sujudu shukur, sujuda da za ka yi ma Allah godiya akan wani ni'ima da Allah ya maka. Ana sanar da kai cewa wani abu ya same ka na alkhairi, to sai ka duka domin ka gode ma Allah. An gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an ci waɗansu kabila da yaƙi, Sayyidina Ali ya buɗe wani gari, manzo Allah ya sujuda don gode ma Allah. Daka wannan sujuda ta tabbata cewa ana yin ta idan wani abu ya zo maka na jin daɗi. Haka lokacin da ake gayin wani bac ko brevet, kaga da an gayi sai mutum ya ce Allahu akbar, sai mutum ya yi sujuda, sujudu shukur kenan. To ya zaman to dai kana da arwalla, in ji Imam Nasir Sa'di. Amma kuma waɗansu na ga cewa ko babu arwalla kai ta yi. To wannan duk ana yin arwalla domin ya zaman to mutum ya shiga cikin kamala.
Sannan kuma abu na gaba yake cewa bayan ambaton wannan, abu na bakwai, al'amru bi ghusl wajhi, ayi umarni mutum ya wanke fuskarsa lokacin da yake arwalla. Wajibi ne mutum ya wanke fuskarsa. Fuska shine tsakanin inda gashi yake fitowa wajen goshi har zuwa haɓa, sannan kuma daga kunya ta dama zuwa kunya ta hagu a faɗin fuska kenan. Wannan wajibi ne mutum ya wanke fuskarsa gaba ɗaya. Ashe idan kana da sanko, ba za ka ce sanko fuska ne ba, a sanko daban, fuska daban. Za ka fara daidai inda goshi yake ka wanke fuskar ka da kyau, sannan ba tare da ka bar lum'a ba gefe gefen fuska. Nan kuma idan mutum yana da takure takure na goshi, a fiqh sun ce shi ma sai ya bisa ɗaya bayan ɗaya yana wankewa. Wannan shine zai sa fuskar ka a ce ta wanku gaba ɗaya. Sannan kuma game da wankin fuska, ana shigar da kwaskwarar baki da kuma shaƙa ruwa da hanci kamar yadda sunna ta tabbatar. Da duk wani gashi wanda yake ga gashi ga huskan mutum, to wajibi na mutum ya zamanto ya wanke wannan gashi, musamman idan ƙarami ne. Haka a cikin wankin fuska akwai kwaskwar baki, sannan kuma akwai shaƙa ma hanci ruwa. Wannan shi ma waɗansu sun tabbatar cewa wajibi ne, saboda an ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskar ku. To fuska kam akwai hanci ciki, sannan kuma akwai baki, dole sai an kwaskware su. Amma alal akal waɗannan ababen sunna ne, ba wani abu ba wanda yake wajibi. A da haka lokacin da mutum yake wanke huskarsa, idan yana da gashin geme kaɗan, an tabbatar da cewa shi ma ana wanke sa gaba ɗaya sai an taɓo fata ta haɓa. Amma idan mutum yana da geme sosai haka, to wannan ba sai ya zamanto wajibi ba ya tsefe sa, a kawai ya masa kamu ɗaya ya ja, wannan shikenan ya yi kamar ya wanke sa. Abu na takwas yake cewa al'amru bi ghusl yadaini, ayi umarni a wanke hannu a lokacin da ake sallah, a lokacin da ake arwalla. Wanke hannun nan shine daga sama kenan, daga wajen farta har zuwa sukurwa, shine wanke hannu na wajibi. Ko da kama a farko ka wanke hannu, ka kwaskwara baki, ka shaƙa ruwa, ka wanke fuska, to in ka dawo wanke hannun nan dole za ka koma dai nan sama, sannan ka yi ƙasa, sannan ka komo sama, sai ka komo daidai inda yatsun hannu suke kenan. Daga wannan yatsun ne har zuwa sukurwa shine ake ce ma hannu. A garkace ai ɗazu na wanke, bari in fara daga nan. A'a, wannan wankin da ka yi na farko sunansa sunna, ba wajibi ne ba. Nan da za ka yi na wajibi, to za ka gama duk gaba ɗaya ne. Ashe idan mutum ya wanke daga nan tsintsiya hannu zuwa sukurwa, to kaga bai wanke ba hannu gaba ɗaya, saboda ya bar tsintsiya. Wannan kuma lum'a ne, arwallan mutum ba ta yi ba saboda ba ta cika ba. Ta lalle sai an lura a wurin wanke hannuwa. Sannan kuma lokacin da aka zo wajen sukurwa, ana sanya sukurwa cike ya zamanto ta shige dan mutum ya hidda duk wani abu na saɓani. Wannan haka ake wankin hannuwa kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya wanke so ɗaya, ya wanke so biyu, sannan ya wanke so uku kamar yadda ya da fuska. Duk abin da ake wanki ana wanke sarga ɗaya har uku, idan aka takaita akan ɗaya shi ma yayi. A sannan bayan haka mutum zai tabbatar da cewa ya shafi kansa a wurin arwalla, kamar yadda Allah yake cewa wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan ku. Sannan kuma wannan kan da za a shafa, lalle idan an shafi wani sashen suna ga beye ba, saboda wannan min da aka ambata wamsahu bi ru'usikum, ba'un da aka ce ba ana nufin ba'ad ba, ba ba'adun ra'as ba, ba sashen kai ake ni ba, ana nufin duk kai gaba ɗaya. Imma da hannu ɗaya zaka shafawa, imma da hannu biyu zaka shafawa, imma wani kyalle zaka ɗauka ka sa, in dai zaka shafi kai gaba ɗaya, wannan shafin kai sunansa. Kuma Nasiru sai yake cewa idan mutum ya takaita akan wankin kai bai shafi kai ba, to shayi wanki bai yi ba. Sai shayi aka ce wamsahu bi ru'usukum, ku shafi kawunan ko. Da haka idan mutum ya ɗanyi haka ya kwalbata, to wannan bai yi ba. Amma akwai wanda suke ga cewa yayi, ko da ba'adun ra'as ka shafa yayi, amma kam abun da ayat ta tabbatar shine dai mutum sai ya shafi kansa gaba ɗaya daga gabansa har baya, ya tai ya dawo. Haka idan yana da gashi sai ya shafa gashin duk gaba ɗaya, yayi sama da shi, sannan kuma ya yo ƙasa ya shafa gaba ɗaya. Sannan kuma abun da yake abu na gaba yake cewa akwai waɗanda suke cewa ana, sannan kuma sai wankin kafafu, ana wankin kafafu ba shafin kafafu ba, kamar da 'yan Shi'a suke yi. Suka ce an allaka aya cewa wasu bi ru'usikum wa arju lakum, Ku shafi kawunanku da kuma kafafunku. Suka ce da kafafu su ma shafin su ake yi, amma sunnan manzon Allah ta tabbatar muna cewa ana wanke kafafu ne, kuma wankin nan shi ma har so uku, kamar ruwaya ta Abi Dawud da ita ma ta tabbatar. Sannan kuma wannan yana nuna ana iya shahi akan huffi guda biyu. Idan mutum yana saye da huffi, to yana iya shafa idan an ambata cewa wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, ba a ce wa arjulakum ba. Ƙira'a ta Hamza wa arjuli, wannan yana nuna abun da ka sa ga kafa na safa ko na huffi ko na kubucce, kana iya shafi a kansa. In ka zo haka za ka yi sallaka, in dai wannan abun da ka shafa yana da tsarki, kuma idan ka sanya sa da arwalla cikakka. Wannan shi ma malamai sun ambaci haka. Wannan haka mutum zai yi arwalla kammalalla, zai yi arwalla cikakka wanda sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar. Sannan kuma wannan aya a gaba Allah yake cewa wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance masu janaba to ku tsarkaka. Idan mutum yana da janaba, ana samun janaba imma mutum ya zo ma iyalinsa, imma mutum ya yi mahalki, ko a mafalki ko a falke. Idan mani ya fito ma mutum, mace ne ko namiji, wajibi ne gare sa yi wanka na janaba. Lokacin da aka zo za a yi wanka na janaba, to ana wanke jiki ne gaba ɗaya, sannan a ƙarshe ko kuma tare da shi a yi arwalla, ko a ɗauki niyyar wanke jiki gaba ɗaya cewa shi ne wanka na janaba ba tare da an gabatar da arwalla ciki ba, arwalla ta narke cikin wannan wanka. Me yasa? Saboda Allah yake cewa fatahharu, ku tsarkaka. Wankan to arwalla shi ma ta shige cikinsa idan an yi sa da kamala, an sanya arwalla, ko kuma an yi sa shi kadai ba tare da arwalla ba, shi ma arwalla tana cikin wannan wanka. Sannan Allah yake cewa wa in kuntum marda, idan kun kasance ba ku da lafiya. Sannan kuma hali na janaba hali ne wanda ake so mutum ya yi sauri ya wanka a cikinsa. Ba so mutum ya zamanto yana da janaba ya jima bai yi wanka ba, wannan zai iya haddasa masa rashin lafiya ga gangar jikinsa. Ashe idan mutum janaba ta kama sa, to wajibi ne ya je ya yi tsarki, ya je ya samu ruwa ya wanka. Kuma waɗannan ruwa ana so ya samu ruwa fes-fes ya yi wanka, ko ya samu ruwa waɗanda zai su fidda masa duk wani abin da yake a janaba ga jikinsa. Waɗansu na ga cewa hatta da sabuni ya sharɓace kansa da sabuni ƙwarai, ya samu ruwa daga baya, ruwa sakakku, ya wanke wannan abun da niyya na wankan janaba, to kuma wankansa ya yi. Haka ake wanka na haida, haka ake wanka idan mace ta yi da jinin biki, haka ake wanka duk wanda yake wajibi, irin wankan juma'a da wankan shiga musulunci da wanka na wanda ake wanke gawa, duk irin waɗannan wanka ne ake yi. Sannan Allah ya ce wa in kuntum marada, idan ba ku da lafiya, au ala safarin, ko kuna a halin balaguro, au ja ahadun minkum min al-gha'it, ko kuma ɗayanku ya dawo daga biyan bukatarsa, au lamastumun nisa, ko kuka shafi matanku, falam tajidu ma an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, to ku nufaci wuri wanda yake da tsarki, wuri mai kyau, sai ku yi taimama a wurin. Ashe wannan aya a wannan gaba ana nuna muna abun da yake sa mutum yayi taimama. Mutum yana iya yin taimama na farko saboda rashin lafiya, yana da rashin lafiyar da bai iya taɓe ruwa, yana jin tsoro idan ya taɓi ruwa ya rasu, ya mutu saboda taɓe ruwan da ya yi, saboda akwai wasu gaɓoɓi na jiki idan mutum ya samu su ruwa lokacin da bai da lahiya, wannan yana iya sanadiyar ajalinsa, ko kuma rashin lafiya ya ƙaru, ko kuma mutum ya yi jinkirin waraka daga rashin lafiyarsa, to wannan mutumin yana iya yin taimama. Ko mafi yawan gaɓoɓin jikinsa sun samu rauni, tana yiwuwa wuta ta ƙone sa, a ce gaɓoɓin jikinsa duk suna da matsala, bai iya samu su ruwa, to yana iya ya yi taimama. Ko kuma mutum yana hali na wannan rashin lafiya kenan, ko kuma gashi yana iya ya taɓi ruwa amma bai iya tashi ya ɗauko ruwa, kun ba mai masa, wannan shi ma yana iya yi taimama. Sannan abu na biyu da yake sa iya mutum ya yi taimama, au ala safarin, ko mutum yana halin balaguro. Halin balaguro hali ne da wani lokaci ake iya rasa ruwa, ko kana da ruwan da ba su isakka, Ko kana da ruwan da dabba da take tare da kai, suka ce ko kare ne yake da buƙata, daka ba za ka sha wannan ruwan ba, ba za ka yi arwala da wannan ruwan ba ko wanka, za ka yi taimama ne domin ka sha wannan ruwa ko ka bai wa dabba da take tare da kai wannan ruwan. Daka shi ma hali na balaguro yana sa mutum ya yi taimama in dai bai samu ruwa ba. Auja ahadun minkum min al, ko ɗayan ku ya fito daga biyan bukatarsa, biyan buƙata ya ɗauki bayan gari, biyan buƙata ya ɗauki bawali, ko kuma mutum ya yi iska, shi ma wannan abun yana sa ya yi taimama in dai babu ruwa. Kaga a cikin desert ko a cikin sahara wuri ne da ke da buƙatar ruwa, in babu ruwa kam dandanan mutum zai iya mutuwa. To wannan abubuwa duk suna wajabta mutum ya yi taimama. Aw lamastumun nisa, ko kuma ku shafe matanku. Shafin mata suka ce ba mujarradin mutum ya shafi mace ba kawai yake sa mutum ya zamanto a ce arwalarsa ta lalace, a'a, sai saduwa take sa arwalar mutum ta lalace har ma ya kai ga wanka na janaba. Amma akwai wanda suke ga cewa mujarradin shafi kamar yana iya sa mutum a ce arwalarsa ta lalace, kamar yadda waɗansu daga cikin Malikiya suka ambata. Ibn Wahab yana cewa sumbanta kadai tana tabbatar da arwalar mutum ta lalace, sai wadda aka yi ta kamar saboda shauki, tana yiwa matarka ba ta da lafiya, zaka je balaguro ko zaka fita ka sumbace ta saboda shauki, to wannan bata lalata maka ba arwalla. Duka sun yi ittifaki akan haka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar matansa kuma ya fita ya sallah kuma arwallarsa bata lalace ba. Da haka suka ce lalle wannan bai sa arwalla ta lalace. A sannan kuma daga cikin abin da yake tabbatar da yin taimama a bar a lokacin da babu ruwa shine kamar a ce ga rijiya amma baka iya zuwa wajenta saboda jin tsoron abin da zai iya cutar da kai, ko kuma tana yiwa ga rijiya amma kuma babu waski. Ka san waski malam, wanda ake jefawa, ko waski ya fada cikin rijiya babu kura, kura wanda za a ɗauka, san kura wanda ake ɗauko waski daga rijiya, ba kura kura ba, kura ta ɗauko waski daga rijiya malam, ka san kura? A guga, a guga ita ce waski, kura ita ce wadda ake jefa cikin rijiya da a ɗauko waski. Haka ne ko? Ƴan ƙauye mu mun san wannan. Ko kuma a ce a zamanance ga forage babu wuta, to wannan kaga duk kamar babu ruwa ne, wannan yana sa mutum ya yi intikali zuwa ga taimama. To wannan ababen suke sa mutum ya yi taimama. Da haka lokacin da mutum ya zo zai taimama, Allah yake cewa falam tajidu ma an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku nufaci wuri wanda yake da tsarki sai ku yi taimama a wajen. Da haka wannan gaba Nasiru sai da yana cewa tana nuna duk wani abin da abin kyama ne, to ba za a so mutum ya riƙa ambatansa ba ga bakinsa, kamar a je la'ana ga bakinka, tsinuwa, kamar a je zage-zage ga bakinka, kamar a je lalakkun maganganu ga bakinka. Wannan duk ba a so, ba ɗabi'a ce ba mai kyau a wurin mumini. Da haka lalle ɗabi'a ta ƙware wurin mumini shine yana tsarkake bakinsa akan duk abin da zai gayi, saboda duk abin da ka gayi kana iya samun lada ko a rubuta maka zunubi. Da haka duk bakin da mutum zai buɗa ya san da cewa lada ne ko zunubi zai samu. Idan bakin mutum ya saba da maganganun banza, to wannan Allah ya sauwaƙe zunubinsa yana yawa. Idan kuma ya saba da maganganu na ƙwarai, to wannan zai samu lada. Missa manzo Allah ya ce wa kalmatu tayyiba sadaka, magana mai kyau lada sadaka mutum zai samu. Da haka ba a so mutum ya riƙa ambatan maganganu na fasikici ko maganganu na batsa ga bakinsa, wannan ko a rubuce wannan haramun ne. Da haka lalle wannan aya tana nuna muna haka. Allah ya ce yayin da mutum ya tashi zai yi taimama babu ruwa, to ya nufaci wuri mai kyau. As-sa'id shine duk abin da yake a bangon ƙasa, irin rerai ya shiga ciki, laka ta shiga ciki, a tsakuwa ta shiga ciki, dutse ya shiga ciki, ɓaɓɓariya ta shiga ciki. Ka san ɓaɓɓariya malam? Ɓaɓɓariya wurin da aka yi ruwa, ruwa suka kwanta suka bushe, yana tsatsage a haka, yana tsatsage. Wato wannan wurin shi ma yana yi a haccabo, ana ce ma saman sa idan an samu babu ruwa. Kenan waɗannan wurare su ne ake taimawa da su. Wasu an cewa ba za a yi ba a saman tabarma ko da tana da ƙura, kamar Malikawa, ba za a yi a saman tafi ba ko da yana da ƙura. Amma wannan ana yi fa ga wanda suka ce in dai abun da ake nema ƙura, to kana iya ka yi a me ake cewa taimama ga wurin da ke da kwakwo da akan tabarma na ko shinkida in dai tana da ƙura. Malika suka ce in dai haka ne kam lokacin da mutum ya zo babu ruwa kuma ba inda zai taimama, tana yiwa yana saman icce, to da haka yana iya tara hannunsa ya haka, ai ƙura tana wuce ko sai ya haka, to in ta tamfaro sai ya shafa musu kasa. Kare da wannan malam. To in wannan ne suka ce an tabbatar da shi ma mutum zai iya yi lokacin da zai iya haka, ko lokacin da iska ya ta sai ka yi haka.
Kawai sai ka tara, sai ka yi haka, tun da ƙurar ce ake so a cikin jirgi. To kaga aiki ya samu kenan. Tana yiwa takalmin mutane suna da ƙasa-ƙasa, kaga anan mutum shi ma zai yi haka in babu ruwa. To wannan sun tabbatar da cewa dai mutum zai nufaci wuri mai kyau wanda yake a bangon ƙasa, in dai ba a ƙona wannan wurin ba, kenan wurin bai zamanto sima ba, bai zamanto irin wannan kwalkwali ba ko kamar karo, duk ba a ce ma saman su. Amma in gina ce tana talaka, da yake har yanzu akwai gina laka ko, in gina ce talaka wadda ba a shafa mata sima ba, ai siman dirkinta ba, ko ba a sa mata kwalkwali ba, to wannan kana iya ka taba ta ka yi taimawa. Amma gina ta sima ko gina ta kwalkwali da aka shafa, wannan baka iya taimama, baka iya taimama a wajen. Allah yake cewa yayin da mutum ya zo zai yi taimama, famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuska ku, wa aidikum minhu, daga da hannayenku su ma ƙarƙashin haka. Ashe taimama abubuwa ne guda biyu ake yi. Mutum zai dafa ya buga ƙasa, sannan suka ce in ƙasar ta allako wani abun da zai iya cutar da kai, kamar wasu guntayen butalla ko kuma guntayen mai ake ta haki ko duwatsu ƙanana, to ka bushe ko kakkaɓe, kawai ka shafi huskar ka gaba ɗaya, sannan kuma ka shafi hannayenka zuwa bakin tsintsiya, saboda an ce hannu, abin da ake nuni wannan hannu, saboda suka ce in dai ka ce sai bakin sukurwa, to wasu ma za su ce maka sai bakin nan, saboda sunan shi alyadu. Allah ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi huska ku da hannayenku. Ashe da yawa bakin fuska ne da hannaye a bugu ɗaya ko kuma a bugu na biyu. Za a shafi huska sannan a shafi hannaye, shikenan mutum ya kare taimama, zai ta yayi ibadarsa. Wannan taimama da mutum yayi tana halitta masa yayi sallah. Wannan taimama da mutum yayi tana halitta masa yayi duk abun da tsarki yake halitta mutum yayi, ya ɗauki Alkur'ani ya karanta, yayi sallah, ya duk wani abun da tsarki ya hana sa. Sannan yin taimama yana sa mutum in bai da arwala ya taimama yayi sallah. Yana sa mutum in janaba ke gare sa babu ruwa ya arwa ya taimama yayi sallah, duk tana yin haka. Amma baka iya arwala kawai kayi sallah in kana da janaba, amma kana iya kayi taimama kayi sallah in kana da janaba ƙarshen wannan aya. Sannan wannan aya ta jero kamar ababen da suke lalata a arwala. Daga ciki akwai yin bayan gari. Kaga aya ta gayi wannan abun yana lalata arwalla, amma ayar bata gayi bawali ba da iska. Da haka ban san baya za a yi dan qur'aniyun idan yayi bawali kaga yana iya tayi sallarsa, saboda aya bata nuna cewa wa in aka yi bawali a yi mi a sake arwalla. Aya ce ta yi auja ahadun minkum min al-ga'ib, kawai abin da aka ambata biyan buƙata na bayan gari, amma ba a ce bawali ba. Da haka tana yiwa yalla suna sallah da bawalin su malam, Allah ya sauke. Da haka lalle in dai ba sunna ka dawo ba, to ba ta yadda za a yi kasan da cewa bawali yana lalata arwalla, iska ma yana lalata arwalla, sai a sunnan manzon Allah. Amma Qur'ani zalla, to wannan bai sa ka gane cewa bawali yana lalata arwalla. Da haka lalle idan an zo za a yi wannan taimama, ana nufata wuri mai kyau a yi ta. Da haka taimama kuma ana yin ta a yi salloli gaba ɗaya, kamar yadda waɗansu suka ce daga cikin Malikiya. Za mu ga azarsi mai zauwa hukuncin yin taimama, yin su game sallah a magariba da isha da taimama ɗaya, suna cewa ba a gamewa saboda wasu hujjoji da suka dogara da su. Za mu gani insha Allah a sati mai zawa. Abinda muka faɗa daidai, Allah mana tarayyar lada mu duka. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa lahira, Allah ka tsare mu daga azaba ta wuta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.